Ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ya yi. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu kallon wannan shiri, shiri mai albarka wanda ake gudanar da shi a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, muna yi muku maraba a sabon shirinmu wanda yake ɗauke da taken Ta'al Nu'minu Sa'a. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace cikin abubuwan da muke faɗi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu daman wato aiki da abubuwan da muke karantawa. A abin da ya gabata, a shirinmu da ya gabata, mun gabatar da magana akan godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki. Mun ga cewa haƙiƙanin godiya shine ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki. A wannan sabon shiri namu kuma, insha Allahu, za mu ci gaba da magana akan wato as-sidq, gaskiya. Lallai hali na gaskiya yana daga cikin manya-manyan ayyuka na imani, yana daga cikin manya-manyan siffofi na mu'minai. Tunda dama asali imanin ma ya ginu ne akan gaskiya, ya ginu ne akan gaskiya da gaskatawa. Lallai duk mutumin da ya zama ya gaskata Allah Maɗaukakin Sarki a cikin zuciyarsa, ya gaskata wato imani da Allah Maɗaukakin Sarki da lazimin haka, to lallai wannan shine asalin imani kenan wanda yake kasancewa a zuciya. To maudu'inmu na yau wato shine magana akan gaskiya. Alal haƙiƙa gaskiya wato babban aiki ne a cikin ayyuka na imani, da shine ake bambance mumini da munafiki. Da gaskiya ake bambance ahlul iman daga ahlun nifaq, ake gane munafukai daga wato mu'minai. Da gaskiya ake bambance 'yan wuta da 'yan aljanna. Duk wanda ya riƙi gaskiya to lallai ya riƙi makami mai ƙarfi. Shi yasa Hausa suke cewa gaskiya dokin ƙarfi. Lallai gaskiya babu wani abu da zai rinjaye ta. Gaskiya kullum ita ce mai rinjaye, ita ce mai cin galba. Lallai gaskiya yana daga cikin manya-manyan ayyuka na imani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya umurci masu imani mu'minai da yin gaskiya, ya umurce su da su kasance tare da masu yin gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku Ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku kasance daga cikin masu gaskiya. Ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku kasance daga cikin masu gaskiya. A nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya umurci mu'minai da su kasance daga tare da masu gaskiya, su kasance tare da masu gaskiya. Sa'an nan kuma du Allah Maɗaukakin sarki da ya ware waɗanda suke su ne suke daraja ta farko a cikin bayan Allah Maɗaukakin sarki, sai ya haɗa su da wato waɗanda ya musu ni'ima, sai ya ambata hadda masu gaskiya, masu gaskatawa, inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duk wanda ya da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, ya yi da'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to waɗannan su ne waɗanda suke tare da waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu ni'ima. Duk wanda ya da'a ma Allah, ya da'a manzon Allah sallallahu yana tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima. Su waye waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ware ya musu ni'ima? Su ne waɗannan, su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. As-siddiqin su ne waɗanda suka kasance masu gaskiya ko masu gaskatawa. Don haka su ne waɗanda suke ahlur rafiqil a'la. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Allah Maɗaukakin sarki wato ya haɗa siddiƙai, ya sa su cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima saboda kasancewansu mutane ne masu gaskiya masu kuma gaskatawa. Shi yasa suka zamo Allah ya ba su wannan matsayi wanda suke matsayi mai girma, ya musu ni'ima, ya ba su wannan matsayi din. Sai ya zama kullum su ni'iman Allah Maɗaukakin sarki ba za ta yanke gare su ba, saboda me? Suna can ne a rafiqul a'la. Ni'iman Allah Maɗaukakin sarki da ihsaninsa da falalansa kullum ba zai yanke musu ba. Saboda haka kuma duk Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin cewa duk wanda ya gaskiya to haka shi ya fi masa alheri. Allah yake cewa fa idza azama al'amru falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Da sun gaskata, falau sadaqullaha, da sun gaskata Allah Maɗaukakin sarki, da hakan ya zama musu gaskiya, da ya zama musu alheri, lakana khairan lahum, da hakan ya zama musu alheri. Alal haƙiƙa lallai duk wanda ya zama mai gaskiya, ya gaskata Allah Maɗaukakin sarki a cikin imaninsa, a cikin ɗa'a gare shi, ya zama imaninsa na gaskiya ne, to lallai yana tare da babban alheri. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari game da masu yi masa ɗa'a, ya yi musu yabo da wato kyawawan ayyukansu. Masu yi masa ɗa'a, ya musu yabo da kyawawan ayyukansu, ya ambace su da imani da musulunci da kuma sadaka da haƙuri. Ƙarshe sai ya ce saboda sai ya ce waɗannan su ne masu gaskiya, kamar da ya zo cikin wannan ayan inda Allah yake cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal mala'ikati wa man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's. Sai Allah ya ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Cikin wannan ayan Allah madaukakin sarki ya ambaci imani, inda ya ambaci usulul iman, sa'an nan ya zo ya ambaci sadaka, sa'an nan yana daga cikin aikin imani shi ma, sa'an nan ya zo ya ambaci musulunci, ya ambaci tsaye da sallah da ba da zakka, Wanda sa'an nan kuma duk ayyuka ne su ma na imani. Sa'an nan kuma ya zo bayan ya zo ya ambaci haƙuri. Ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ika alladhina sadaqu. Sai Allah ya yabe su da haƙuri, ai da gaskiya. Ula'ika alladhina sadaqu, sai Allah ya yabe su da gaskiya. Wa ula'ika humul muttaqun, wa'annan kuma su ne masu jin tsoron Allah. Sai ya yabe su da taqawa da gaskiya. Don haka cikin wannan ayan lallai a fili Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin cewa gaskiya, gaskata aiki, ma'ana mutum ya zama mai gaskiya cikin ayyukansa bayyanannu da ɓoyayyu, cewa yana daga cikin wato maƙam na imani, imani da musulunci. Wato gaskiya ya shiga cikin dukkanin ayyuka na imani da musulunci, ta yadda mutum wajibi ne ya zama mai gaskiya cikin imaninsa. In ya ce ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, to ya zama da gaske yake yi, ba imani irin na munafukai ba, wanda za su ce sun yi imani da Allah da bakinsu amma kuma a zuciyarsu ba haka ba ne. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Da baki za su ce sun yi imani, alhali kuma babu imani a cikin zuciyarsu. Don haka ba gaskiya suke ba kenan. Amma asalin mu'minai, to a cikin wannan ayan sai Allah Maɗaukakin sarki ya gwada cewa lallai yin gaskiya a cikin ayyuka bayyanannu da ɓoyayyu, wajen ɓangaren imani da Allah, da imani da ranar tashin alkiyama, da imani da mala'iku, da littattafai, da annabawa da manzanni duka, da kuma imani da kuma gaskiya a cikin ayyuka na zahiri, na su sallah da sadaka da sauransu. Duk gaskiya yana shiga cikin wannan. Kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya yabi masu wannan da cewa su lallai masu gaskiya ne. Don haka gaskiya yana nan kusan shine abin da yake tsayar da musulunci da imani. Imani ba zai zama tsayayye ba sai in akwai gaskiya a cikinsa, inda gaskiya an yi imani, imani na gaskiya ne. Hakan nan musulunci ma haka. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya kasa tsakanin masu gaskiya da kuma munafiki. Allah yake cewa liyajziyal ladhina, ko Allah yake cewa liyajziyallahu as-sadiqina bi sidqihim wa yu'adhibal munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim. Allah Maɗaukakin sarki yake bayanin cewa, ma'ana sai a nan Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta mu'minai da masu gaskiya, ta ɗaya ɓangaren kuma munafukai. Tunda su munafukai su ma a zahiri musulmai ne, kamar yadda mu'minai ma musulmai ne. Amma me zai bambanta su? Abin da zai bambanta su shine gaskiya. Wanda musuluncinsu da imaninsu yake na gaskiya, wato su ne mu'minai kenan. To wanda kuma musuluncinsu ba na gaskiya ba ne, na ƙarya ne, ma'ana musuluncinsu bai isa har zuciyarsu ba, to wa'annan su ne munafukai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya bambanta su a cikin wannan aya din, inda Allah yake cewa Allah zai yi sakamako ga mu'minai, wato sai kira su da masu gaskiya saboda gaskiyansu. Sa'an nan kuma zai azabtar da munafukai, ma'ana marasa gaskiya kenan. Don haka shi yasa sai ya zama gaskiya alama ce ta imani. Kai, imani ma baya tabbata sai da gaskiya, gaskiya a cikin imani. Don haka tushen imani shine gaskiya, tushen wato munafunci kuma ƙarya. Ƙarya shine tushen munafunci, kamar yadda gaskiya shine tushen wato imani. Don haka ba za su taɓa haɗuwa ba, ba za a taɓa samun gaskiya da ƙarya sun haɗu ba, ba sa haɗuwa, ba sa haɗuwa. In ko suka haɗu to lallai ɗaya zai yaƙi ɗaya, dole ɗaya ya tafi ya bar ɗaya. Shi yasa sai ya zama sifan mu'minai ne sifa ta gaskiya, sifa kuma kishiyanta sifan ƙarya kenan, sifa ce ta munafukai. Allah Maɗaukakin sarki sa'an nan a cikin Alƙur'ani ya ba da labarin cewa Ranar tashin alkiyama babu abin da zai amfani bawa, babu abin da zai tsiratar da shi daga azaban Allah madaukakin sarki sai dai gaskiyansa. Allah madaukakin sarki ke cewa hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Wannan rana rana ce da gaskiyan masu gaskiya zai amfane su. Gaskiyan mutum shi zai amfane shi ranar tashin alkiyama. Masu gaskiya ranar tashin alkiyama gaskiyansu zai amfane su. Allah ya ce lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika al-fawzul azim. Allah madaukakin sarki ke cewa suna da aljannai waɗanda ƙarƙashin su wato rafuka suna gudana a ƙarƙashin su, kuma za su dawwama ne a cikinta, kuma Allah madaukakin sarki ya yarda da su kuma sun yarda da shi. Wannan lallai wato rabo ne mai girman gaske. Don haka masu gaskiya waɗanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu, suka zama masu gaskiya cikin zantukansu, suka gaskata Allah, suka yi aiki na ƙwarai, sa'an nan kuma suka yi gaskiya cikin maganganunsu, sa'an nan kuma suka yi gaskiya cikin aikinsu, to waɗannan su ne wanda gaskiyansu zai amfane su ranar tashin alkiyama. Su ne wanda gaskiyansu zai amfane su ranar tashin alkiyama. Kai Allah madaukakin sarki ya siffanta masu gaskiya da cewa su ne waɗanda suke jin tsoron Allah madaukakin sarki, inda Allah yake cewa wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun lahum ma yasha'una 'inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Allah madaukakin sarki ke cewa wanda ya zo da gaskiya sa'an nan kuma ya gaskata shi, to lallai waɗannan su ne masu jin tsoron Allah madaukakin sarki. Suna da abin da suke so a wurin ubangijinsu ranar tashin alkiyama. Lallai wannan shine sakamakon almuhsinin, masu kyautata ayyukansu, masu kyautata ibadansu. Don haka duk wanda ya zo da gaskiya kuwa, to za ka ga al'amarinsa da sha'aninsa gaba ɗaya gaskiya ne. Cikin maganganunsa, cikin ayyukansa gaba ɗaya kawai duk za ka same a cikin gaskiya yake, yana halin gaskiya, cikin maganganunsa gaskiya. To don haka gaskiya alama ce ta imani, alama ce ta jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, alama ce ta wato ta biyayya da haƙiƙanin imani da ke cikin zuciyan bawa. To shi gaskiya, ana yin gaskiya a cikin magana, ana yin gaskiya a cikin zuciya, sa'annan ana yin gaskiya cikin ayyuka. Gaskiya na cikin zuciya shine wanda muka ambata, shine na gaskiyan imani. Tun a baya wajen bayanin hakikanin imani mun ambaci wato gaskatawa, wanda kuma shine gaskiya din, shine kuma abin da wannan aya da muka karanta take faɗi. To akwai kuma gaskiya na baki. Menene gaskiya na baki? Shine daidaiton magana, su daidaita da hali, da halin da ake ciki. Misali, mutum ya faɗi abin da ya dace da hali da yanayin da ake ciki. Lallai mutum idan ya zama mai gaskiya, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗi, yake cewa fasidqu fil aqwali istiwa'ul lisani ala al-aqwali. Wato gaskiya a cikin zantuka, a cikin magana, shine istiwa'ul lisani ala al-aqwali, wato daidaiton harshe akan wato maganganun da yake faɗi. Kastiwa'i sumbulati ala saqiha, wato shine kaman daidaiton wato zangarniya akan wato karan, akan kara na wato na wannan tsiro din. Shi kuma wannan shine ɓangaren magana kenan. Amma ce wasirqu fil a'mali istiwa'ul af'ali alal amri wal mutaba'a. Shi kuma wato gaskiya a cikin ayyuka shine a samu daidaiton ayyuka din su zama sun dace da al'amri wal mutaba'a, umurni da Allah ya yi ko manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi, da kuma wato bin wannan umarni din.
Da bin wannan umarni din. Ta yadda mutum zai zama mai gaskiya a cikin aikinsa shine a ga ya dace da umarnin da Allah ya yi, ya dace da umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wannan shine gaskiya a cikin wato ayyuka. Shine ce kastiwa'ir ra'si alal jasad wasidqu fil af'ali. Shi kuma na cikin fi'ili, na cikin aiki, shine istiwa'ul qalbi wal jawarihi alal ikhlasi. Shine a samu daidaiton zuciya da gaɓoɓi akan yin ikhlasi. Wastifragul wus'i wa badal taqa, da kuma yin iya ƙoƙari wajen yin aikin alkhairi. Wannan shine abin da ya shafi wato asirku fil af'al kenan a cikin ayyuka. Ya zama wato zuciyan mutum ya dace da gaɓoɓinsa wajen yin ikhlasi cikin ayyuka, cikin dukkanin ayyukan da zai yi. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wato bayansa, ya sanya bayansa a bisa martabobi daban-daban na gaskiya. Akwai martaba mafi girma ko mafi ɗaukaka, ita ce martaban siddiƙiyya. Martaban wato shine martaba na cikan bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Martaban da mutum in ya zamo mai cikakken biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikakken biyayya, biyayya ta 100%, to wannan ita ce martaba ta wato ta siddiƙiyya kenan, ta haƙiƙanin gaskiya, martaba ta mutum ya kai martaba ta gaskiya. Shi yasa Abubakar radiyallahu an ake manzo Allah ya masa laƙabi da as-siddiq, ya yi masa laƙabi da as-siddiq saboda kasancewansa mai matuƙar gaskata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko mai matuƙar biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai asali ma Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci manzon sallallahu alaihi wasallam da ya sanya wato mashigansa da mafitansa gaba ɗaya ya zama gaskiya. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Waj'al li min ladunka sultanan nasira. Allah Maɗaukakin Sarki yake umurtan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya roki Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mashigansa da mafitansa gaba ɗaya zama na gaskiya ne. Don haka dai hakikanin gaskiya a cikin al'amura shine me? Shine mutum ya zamo cikinsa da wajensa gaba ɗaya gaskiya ne. Ma'ana zahirinsa da baɗininsa gaba ɗaya gaskiya ne. Gaba ɗayansa ya zama bin Allah ne maɗaukakin sarki tare da ikhlasi. Ya zama hakikanin ayyukansa bin umarnin Allah ne da ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyi da shi. Wannan shine hakikanin gaskiya. Da kuma gaskiya cikin magana, bawa ya zama mai faɗin gaskiya cikin maganansa. Duk abin da zai faɗa ya zama ya dace da daidai, ya dace da waƙi'i. Wannan shine wato hakikanin wato gaskiya. Lallai gaskiya yana da wasu alamomi da ake iya ganewa, ake iya gane shi daga bawa. Daga ciki shine a samu nutsuwan zuciya. Bawa ya zama wato in yana da gaskiya zai zama yana da nutsuwa a cikin zuciyansa. Wannan yana daga cikin alama na gaskiya, gaskiyan mutum. Kuma wannan alama ce ko kuma athar ne, amfani shi kan zai ci shi wato wani amfani ne da zai ci gajiyansa daga wannan gaskiya din da yi. Saɓanin wato kuma ƙarya, shi kuma kullum za a rinka samun shakka akan mutum in ya zama mai ƙarya. Sa'an nan kuma shi kansa ba zai na samun nutsuwa a cikin zuciyansa ba. Ko shi yasa ya zo cikin wani hadisi da aka ruwaito cewa as-sidqu tuma'nina wal kadhibu riba. Wato shi gaskiya nutsuwa ne, amma shi kuma ƙarya shakka ne. Sa'an nan kuma ya zo cikin hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna Wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur. Wa inna al-fujura yahdi ila an-nar. Wa inna ar-rajula la yakdhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. A cikin wannan hadisi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana bayanin cewa lallai ashe gaskiya ita ce mabuɗin aljanna. Mabuɗin samun aljanna shine wato gaskiya, domin ita gaskiya tana shiryarwa zuwa ga kyakkyawan aiki, kyakkyawan aiki kuma yana shiryarwa zuwa ga gidan aljanna. Sa'an nan mutum ba zai gushe ba kullum yana gaskiya har sai an rubuta shi a wurin Allah cewa shi mai gaskiya ne. Haka kuma ƙarya, lallai ƙarya tana shiryawa zuwa ga fajirci, saɓon Allah. Sa'an nan shi kuma saɓon Allah maɗaukin sarki kullum yana shiryawa ne zuwa ga wuta. Kuma mutum ba zai gushe ba kullum yana ƙarya, yana niyyan yin ƙarya, face a wurin Allah an rubuta shi a matsayin cikakken maƙaryaci. Don haka wannan shi yake nuna mana cewa gaskiya wato babban alama ce ta imani. Ita take sa bawa tana shiryarwa zuwa ga kyawawan ayyuka, ayyuka na imani wanda zai sa mutum ya zama wato mai da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, mai biyayya ma Allah Maɗaukakin sarki, mai wanda kuma hakan zai kai shi zuwa ga samun aljanna. Don haka a taƙaice haƙiƙanin gaskiya shine bawa ya zama yana faɗin daidai cikin maganganunsa, sa'an nan ya zama mai gaskiya a cikin zuciyarsa, ya zama mai ikhlasin ayyukansa, ya zama zai bauta ma Allah da gaske da ikhlasi, sa'an nan kuma ya zama cikin ayyukansa gaba ɗaya ya gaskata Allah Maɗaukakin sarki, ya zama imaninsa na gaskiya ne, ya zama aikinsa gaba ɗaya ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan muka zo ƙarshen wato wannan shiri, sai in Allah ya kamu shiri na gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin wato cikin abin da kake da shi. Hakan shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzuta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ya baka. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan.